الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Alhayyu Alƙayyum ya taimake mu, ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, ya kuma ba mu ikon bin umarni da hannun ƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya da tausasawa zuwa ga dukkan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Rayuwa ta kunci da ake ciki a ƙasarmu Najeriya, muna roƙon Allah ta'ala ya sauwaƙa mana gaba ɗaya. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah ta'ala, ƙalubale da ake fama da shi na rashin tsaro, Allah ya nuna mana ƙarshensa. ‘Yan uwanmu da aka yi garkuwa da su a wasu jihohi da suke hannu, muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Marasa lafiyanmu, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Gwagware, Allah ya aurar da su. ‘Yan mata da ke neman aure su ma Allah ya ba su salihan maza. Mu da muke da zuriya, Allah ta'ala ya taimake mu, ya sauwaƙe mana ɗaukan nauyin amana da ya ba mu. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 15 a wannan wata na Ramadan, hijira shekara ta 1445 insha Allahu ta'ala. Muna cikin Suratu Ali Imrana, sura ta uku daga cikin jerin gwanon surorin Ƙur'ani. In akwai tambayoyi masu ma'ana kaɗan, sai Injiniya Ibrahim Sula ya duba su, daga nan sai mu fara tafsiri ɗin. Da fatan za mu dage a riƙa takaita lokacin tambayoyi, ko yana shiga cikin lokacin karatun tafsirin sosai. In kuma kuna so a daina amsa su a riƙa karatun. Na gwani yana magana, me kace? A riƙa yi sai a takaita ɗin ko? To mu riƙa dagewa zuwa minti 15, in yawa ya ƙure ya kai 20, ya zama an bashi kashi ɗaya cikin uku, son samu ƙasa da haka insha Allah. In akwai tambaya, bismillah.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
Yake cewa Allah ya ji kan iyaye, ya saka musu da gidan aljanna.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yake cewa malam, tambaya ta ita ce, ni ɗalibi ne da ke karatun pharmacy a ƙasar India.
Karatun?
Pharmacy.
Pharmacy, okay, pharmacy.
A ƙasar India.
Na'am.
Sai yake cewa, a gaskiya malam, yankin da nake akwai ƙarancin masallatan hamsu salawat. Sai na yi tafiya mai nisa na samu ma sallan Juma'a a sati sau ɗaya. A don haka, saboda ƙarancin masallatan, nake yin sallah a ɗakina, wato sauran sallolin. Shin Allah zai dubi zuciyata ya bani ladan sallan jam'i, ko ko lada ɗaya da ake baiwa wanda ya sallah shi kaɗai za a bani? Kuma malam, dan Allah a samu a addu'a saboda muna fuskantar ƙalubale saboda addininmu. Kuma a taya mu da addu'a, Allah ya ba mu abin da muka je nema.
To, Allah ya cire ku a cikin ƙalubale da kuke ciki, abin da kuka je nema Allah ya baku kuma ya masa albarka. Kowa a cikinmu abin da yake nema a wurin Allah ya bashi kuma ya sanya masa albarka. A cikin fatawoyi na Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz, Allah ya masa rahama, da aka tattara, ya yi magana a kan matsalin da ya shafi irin wannan sallan jam'i da Juma'a a volume na 12. Akwai tambaya mai kama da taka a shafi na 58 a cikin volume na 12, inda yake cewa in har yadda ka faɗan haka situation yake, ya ce na farko rashin samun jam'i, Allah ta'ala ko rashin zuwa masallaci Allah zai maka uzuri. Na biyu ya ce son samu ka riƙa haɗa kai da sauran 'yan uwanka ko da a ɗaki ku riƙa yin sallah. In kwa za ka dage ka tilasta kanka daga lokaci zuwa lokaci ka je ka samu yin sallan jam'in, wannan kuma akwai alkhairi mai girma. Fatoyin da ya cire ya dogara da hadithi ne na Muslim rahmatullahi alai, hadithin da wani makaho ya zo ya samu fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, hadithi na 653. Makahon cewa atan nabiya rajulun, wani mutum ya zo wajen manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi, ke ce ana rajulun a'ama, ni makaho ne, wa laysa li qa'idun yaquduni ila masjid, ba ni da wani mai taimako ko jagora da zai kai ni masallaci. Shin ina da laifi idan na yi sallah a gida? Farakhasa lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa babu damuwa, wannan babu matsala. Bayan ya juya zai tafi, fada'ahu, sai ya kira shi, sai ya ce hal tasma'un nida'a, shin in an kira sallah kana jin sallah? Sai ya ce na'am, ina ji. Sai ya ce fa ajib, to ka amsa kiran sallah da. A farko ya masa sauƙi, amma da ya ce yana jin kiran sallah, sai ya ce to ka je masallaci. Da wannan mafiya yawa malamanmu na fiqihu suka yi istinbadin hukunce-hukunce da cewa dukkan wanda za a kira sallah ya ji kiran sallah na khamsu salawat, a zahar, la'asar, magriba, isha, sallah ta ainihin asuba, suka ce zuwa sallah yana wajabta a kansa. Amma a cikin fatawa na Bin Baz rahimahullah a wannan volume na 12 namba na 58, sai ya ce da sharaɗi nan kuma kiran sallan da aka yi da baki naturally, banda wanda aka yi amplification ɗinsa. Saboda mai in ka ce wanda aka yi amplification dole ne, akwai a dare da za a kira sallah kilomita 10 ma ka je shi, 15 ma ka je shi. To in ka ce mutum dole sai ya je shi, kaga ai ba zai yi ba, sai ya zama dukkan lokacin ya kare a zuwa sallan jam'i ne. Don ya je ya yi alfijir ya dawo gida, daga ya ga dawo to sai kuma ya tafi azahar. In ya dawo azahar, kafin ya iso gida za a ce an kira, sai ya juya, to sai ga time din ya kare a haka. Sai ya ce da sharadi wanda ya ji kiran sallah natural kira da baki da ake kira, wanda da akwai tsarin da suke fan aka kira da bakin yana iya kai kusan kashi 40 cikin ɗarin abin da muke ji da kiran sallah a yanzu. Akwai wani masallaci, masallatai da aka gina a Granada da Cordova tun a cikin Biladul Andalus. Masallaci ne da yake ɗaukan mutum 10,000, amma idan liman yana gaba yana ɗaukan mutum 12,000, amma liman yana gaban ya kabbara Allahu akbar, har sahun ƙarshe na iya ji, ba sai wani ya ɗaukaka sauti ba, saboda baiwar da Allah ya yi wa magabatanmu a wancan zamani na gogewa wajen iya gini. In aka kira sallah duk wanda ke cikin garin yana iya ji. So kula ga wannan sai suka ce kira da aka yi da baki, amma inda na'ura ne to akwai kiran sallah ma a talabijin. Kuma yanzu kana zaune a nan za a yi kiran sallah da asuba, in aka sa spiku masu kyau, wanda ke bayan garin Abuja kana jin kiran sallansa. So dogaro da wannan malamai suka ce kira da aka yi da baki. Amma sai Sheikh Bin Baz rahimahullah ke cewa in ma aka yi kira da na'ura kaga za ka iya zuwa, ko da bai waje ba a kanka ba, kuma masallacin ba kusa yake da kai ba, in ka daure ka je ko da baka samu dukkan salloli din ba, Wannan akwai lada mai girma a cikinsa. Haka kuma Imamu Shafi'i rahimahullah yana da fahimtar idan gari ya zama akwai adadin musulmai sun kai 40 a ciki, sai da sallan juma'a kansu wajibi ne, ko da ku suna wawwatsa ne wurare daban-daban. Nasiha ta gare ka da kuma shawari bisa ga experience da mutum yake da shi, wanda jiya na yi magana a kai, shine na farko ku haɗa kanku, ku da kuke musulmai a makaranta ɗin, ku ga ko da ɗakin wa za ku riƙa haɗuwa kuna sallah, tunda ɗakuna ne na 'yan makaranta, sai ku haɗu ku biyar, ku shida, ku bakwai, sai ku yi jam'i. In ma ta kama kuna iya canjawa, a zahar da la'asar da magariba mu yi sallah wajen wane, isha mu yi sallah wajen wane, asuba mu yi sallah wajen wane, in har bukatan hakan ta kama. In akwai ɗakin da kuka ga yafi nutsuwa, yafi privacy, kuka haɗu kuka yi sallah, shi yafi dacewa. Don maganar da ya faɗa, ya ce in har ba za ku je masallaci ba, sai ya ce to ku riƙa haɗuwa ku kanku kuna yin sallah. Kuma gaba ta gaba, mafiya yawa irin waɗannan makarantun da ake zuwa karatu kuɗi suke nema. Kuma adadin musulmai a duniya muna da yawa yanzu, kusan musulmai kana iya cewa mun kai mutum biliyan 2. Alƙaluma na gaskiya adadinmu bai wuce mutum biliyan 2 ba a duniya, kuma dukkan duniyar mutum biliyan 8 ne da ɗan ɗigo ɗan kaɗan. Kaga kenan mun kai kashi 25 cikin 100 a duniya. Me wannan ke bayyanawa? Adadinmu ya kai duk inda muke da buƙata muka yi ƙoƙarin articulating argument ɗinmu, muka gabatar wa makaranta ce ko jiha ne ko ƙasa ne, adadinmu ya kai a saurare mu, musamman in mun bi hanyar da ya dace. Na ba da misali zuwan mu jami'a a Turai, ai ba masallacin Juma'a, amma da muka haɗa kanmu muka ga cewa da mu yi ta tafiya cin gari sallah, wannan makaranta ce da take da shekaru da yawa, wajibi ne mu matsa wa jami'a a mana masallaci. Muka yi magana da shugaban jami'a, muka yi meeting da shi, aka ɗauki building mai girma na jami'a, aka ce to an ba mu mu riƙa sallan Juma'a. Kuma jami'a ta gyara komai, duk abin da muke buƙata jami'a ce ta yi. Ran da za mu buɗe, shi kansa vice chancellor ɗin, wato principal ake fada, vice chancellor ko president, shi da kansa ya zo har masallacin namu, ya zo ya ga cewa ya yi. Muka zaga da shi ya dudduba, ba musulmi ba ne, ya ga muka gaya masa duk abin da aka mana ya mana, ya ce to shi kenan, da ba abin da ya kawo shi kenan, ya tafi. To wasu al'amura ɗin a rashin tayi ne akan bar araha. So da haka a riƙa haɗuwa ɗin ana yi. In kuka assasa masallaci dalilin zuwan ku, alheri ne mai girma. Mun san halin da ake ciki a Indiya. Musulunci ya mulki Indiya kusan shekara 1000 a baya, kuma a duk shugabancin da ya saboda zaman lafiyar musulunci, musulmai su ne minority, ba su taɓa tilasta ma wani ya bar addininsa ba. Amma a yanzu mun ga halin da suke ciki, muna roƙon Allah Ta'ala ya cire su. Dukkan wani mutum da ake zaluntarsa a kowane ɓangare na duniya, in dai zalunci ake, shi ma Allah ya kuɓutar da shi. Wallahu ta'ala a'lam.
Na malam, akwai tambayoyi da suke shigowa kusan duk rana, muna samun tambayoyi kusan 500.
500?
Eh, mafi Tambayoyi.
Tambaya 500? To ai ko tambayan filin kiyama ai wanda ake an sa wannan ai ba su kai haka ba. Ba man rabbuka ma dinuka ma ilmuka ma za ta kulu, duk 500 ne ake ba?
Wallahi mafi yawancinsu kuma suna nuna ƙaunarsu ne zuwa gare ka. Daga ciki akwai wannan wanda shi ma ya rubuta ya ce, "Malam, ina ƙaunar ka wallahi."
To Allah da kake ƙaunata don shi, ina roƙon ya ƙaunace ka. Duk wani mai ƙaunar mu don Allah, shi ma Allah ya ƙaunace shi. Kuma muna son ku don Allah.
Yake cewa Allah ya ji kan iyayenku da kuma na su alaramma da mu baki ɗaya.
Amin.
Allah ya gafarta muku, ya sa ku a Aljannatul Firdausi, ya ɗaukaka wato darajar ku a cikin aljanna.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Sai yake cewa, "Malam, tambaya ta ita ce akan ɗaukan hoto ne na kyamara mai motsi da mara motsi, wato bidiyo da kuma photos. Ya ji ana cewa haramun ne, shi yasa yake neman gaskiyar wannan bayani a wurin malam. Allah ya kare mana malaminmu. Daga Hassan Muhammad Adeli, Nijar Yami."
Wannan daga Nijar ne ma kenan, wannan makwabtanmu kenan. Tambaya akan hoto matsala ce khilafiyya. Magana akan bidiyo matsala ne khilafiyya. Zane da hannu na abu mai rai koma bayan fulawa matsala ce khilafiyya. Ala ayi halin, in na ce khilafiyya, ina nufin magabatanmu sun ƙara wa juna ilimi a kai, ko kuma malamai 'yan zamani sun ƙara wa juna ilimi a kai. Bari na ba da kaɗan daga cikin hujjojin waɗanda suke ga Haramun ne da wanda suke iya ga halal ne. Kowa yana iya yi wa kansa hukunci. Kuma zan yi a taƙaice saboda yanayi na lokaci. Daga cikin malaman da suke iya ga haramcin video da audio, a video da kuma hoto da ke tsaye, wani lokaci kuma wasu daga cikin su yi tawakkufi akan wani ɓangare, wani ɓangare kuma su haramtar da shi. Akwai irin Sheikh Muhammad Aliyu Sabuni mai tafsiri, akwai irin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah cikin Adabuz Zifaf nasa a shafi na 38. Akwai Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz rahmatullahi alai a cikin jerin fatawoyinsa na Nurun Alad Darb, musamman a volume na 3, yayi maganganu da yawa akan foto. Amma wannan tambayar na da alaka kamar da shafi na 110 zuwa 111. Waɗannan su sun tafi ne da makamantansu akan cewa na farko, sassaka abu da ice a yi mutum haramun ne, wanda kusan jumhur gaba ɗaya ma kusan akan haka suka tafi, in ba dole ya kama ba. Na biyu, bidiyo da ake ɗauka kamar irin wannan da ake recording, a cikinsu akwai wanda suke ga shi ma haramun ne, za mu yi magana a kai. Da ɗaukan hoto da suke ga haramun ne. Ba sa halattarwa sai a babin larura, kamar ya zama ko wani passport ne na tafiya da mutum zai na fita ƙasar waje, ko admission zai applying a jami'a, ko driver's license, ko wani resident permit da ake ba wa mutum a wata ƙasa. Irin waɗannan ababen sai suka toge su. A ɓangare na bidiyo, a wani lokaci Bin Baz rahimahullah kan ce a bashi shi yafi, amma akwai ɗaya daga cikin fatawarsa da ya tawakkufi. Amma idan muka duba wannan volume na 3, shafi na 110 zuwa 11, za mu ga maganganu a kai. Babban dalilin da suka riƙe su na halattarwa shine sun dogara da hadisai da dama da suka zo a Bukhari da Muslim, musamman a cikin Sahihu Muslim. Idan muka duba daga hadisi na 2108 zuwa na 2109 zuwa na 2110 da 211, waɗannan hadisai ɗin kaman guda huɗu zuwa abin da ya haura haka, mafi kankanta hudun, da suke bayani akan Allah ya tsine wa masu taswiri, ko kuma waɗanda suke taswiri, za a ce ku hura wa abin da kuka halitta, ba za su iya hura musu rai ba, ko kuma wanda suke tafiya suke halitta halitta irin ta Allah, in sun isa su yi kaza da kaza. Irin waɗannan hadisai da ke kawo narkon azaba, su sai suka tafi akan cewa ai taswiri na hoto da ake iya ɗauka da kamera ƙyad ya shiga ciki, bidiyo ya shiga ciki. Waɗanda suka yi wannan fatawa ɗin, zamani wani lokaci yakan ƙara wa malamai fahimta na technology. Akwai lokacin da malamai a duniya sun yi fatawan hatta satellite station a gida haramun ne. Lokacin muna matasa, amma tun a lokacin har ga Allah karatunmu bai kai mu musu musu ba, mun yi shiru. Amma mun tabbatar zamani zai iya canjawa da wannan fatawa, ko da mutum bai janye ta ba, za ta zama fatawa ce da ta yi expiring ita da kanta. Yau akwai stations da ake koyan addini, akwai wanda ake awa 24 ana karantar da Qur'ani. In ka haramtar da satellite station, ka haramta wani wannan. Ana sallan haramin Makka da Madina, kana iya gani a satellite. Ana iya yin sallah a Jami'ul Azhar, kana iya ganin ta a satellite ana yi, kana iya ganin ta a social media ana yi live. Kana iya jin fatawoyi a cikin Alhuda, kana iya bin TV irin su Ikira'a, kana iya bin irin su Peace TV ka koyi addini. A Najeriya muna da su da dama, ga irin su Sunna TV, ga irin su Wisal, ga irin su Africa TV, ga irin su Manara, ga irin su Irshad da dama. Wasu suna zaune a gida, ta nan suke koyan addini. Idan ka haramtar da wannan, wace hanya suke da shi? So kaga waɗannan irin fatoyi na kwata na haramtar da satellite, za ka ga a yanzu ba a cika maimaita su ba. Don me? Don zamani yakan canja tunanin mutane, musamman abin da ake ɗaukowa ba nassi ne kai tsaye magana ba, ana ɗauko nassi ne a yi ijtihadi a ɗora akan wata matsala. To irin waɗannan al'amura iya da matuƙar muhimmanci mu kiyaye su. Waɗanda suke da fahimtar halasci na kaman ɗaukan hoto ko bidiyo, su ma akwai su a ciki. Daga ciki akwai kaman Sheikh Muhammad Ali Sais, akwai Sheikh Muhammad Al-Mu'iti, akwai Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin rahimahumullah. Irin waɗannan manyan malamai da wasu makamantansu kuma suna da fahimtan ana iya haramtar da wanda aka ko sassaka hoton mutum ya zama gunki. Amma abin da aka ɗauka da kamera na foto, ko a ce photography ko videography Ko na bidiyo, suna ga wannan bai shiga cikin hadisan da ake magana ba. Na farko dalilinsu shine cewa a wancan zamanin babu irin na'urar kamera ɗin. Abin da aka sani a zamanin da shari'a take magana kai su ne masu sassaƙa gumaka suna kwaikwayon mutane. Dalilinsu na biyu shine ba ka iya aiki da kalmar taswiri sai dai in ya zama kana iya determining na form of the creation. Sai kana iya tsara. Yanzu misali, wanda zai sassaka ko zai zana da fenti yana iya yin arama da hannu uku ko ba zai iya yi ba? Zai iya yi. Zai iya yi da huɗu ko ba zai iya yi ba? Zai iya yi. Zai iya yin arama dogo ko gajere ko ba zai iya yi ba? Duk waɗannan zai iya yi. Zai iya yin sa hatta da ido hudun yana sassaƙawa. Amma mai ɗaukan hoto kawai ya yi ƙyat, zai iya yin ka da hannu huɗu ko da ƙafa huɗu ko da ido huɗu haka kawai dan ya danna? Ba zai ba. Sai suka ce asalin taswiri sai ga mutumin da yake iya fitar da form na creation, yake fitar da shaklin, ya ce bari kan ya yi tsawo, wuya ya kaza, bari na mar hannu uku ko huɗu, bari na yi shi mummuna ko kyakkyawa. Amma suka ce mai aiki da kamera ya yi video ko audio, abin da Allah ya halitta ne kawai yake ɗaukansa, ba wai wani abu ya yi ba, bai canja halitta ta Allah ba, a'a, kuma bai kwaikwaya ba, abin da Allah ya yi ne kawai ɗauki hotonsa. Sai suka ce a nan bai zama taswiri. Sai suka ba da misali kamar da ayoyi biyu a ƙur'ani na cewa duk inda Allah ya kira taswiri sai kaga akwai alaman an fitar da yanayin halitta ake kiran abu taswiri. Kamar yadda Allah ya ce huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Allah shi yake halitta ku a mahaifa yadda ya so. Kaga sai suka ce in baka iya determining form of the creation, ba zai zama ya zama taswiri ba, don kaifa ya sha kamar yadda yake a nan Ali Imrana aya ta 6, ko kuma wasawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilaihil masir, zai zama Tagabun kenan, aya ta 3 kenan. Kaga sai ce wasawwarakum fa ahsana suwarakum. Kaga kenan sanda Allah ya kyautata halitta din a nan wurin, sai suka ce dukkan mutumin da ya zama abin da ya yi baya iya canja halitta, kawai abin da Allah ya ne kawai aka ɗauki surar, bai zama an yi taswiri ba. Asalin taswiri sai ya zo da determining na form of the creation. Amma sai suka ce in ba buƙata mutum ya bari, in yana da buƙata ya yi. Babbar inda matsala take ciki da wani lokaci ake samun rudani shine wasu daga cikin almajirai sai a halattar da bidiyo kuma sai a haramtar da hoto. Shi bidiyon sai a ce halal ne, shi kuma hoto sai a ce haramun ne. To wannan kuma shine inda babbar matsala take. A nan ba zai zama mu yi imani da wani abu wani ɓangare mu karyata wani ɓangare ba. Babu technologically babu bambanci mai girma tsakanin kamera da ke ɗaukan hoto da wanda take yin bidiyo. Bambancin ma in akwai, to na bidiyo din ya fi kama da taswiri fiye da na hoton. In har haramtarwar ne, to na bidiyon ya fi hatsari. Saboda me? Saboda shi din ai har sauti da komai na halittan Allah ana ɗauka, komai ana ɗauka da kuma motsi. Amma in technology za ka bi babin su duk kaɗai ne. In ka ɗauki fatawan halasci, duka halal ne da hoto da bidiyo. In ka ɗauki fatawar haramci, sai ka sa su duka ciki. Saboda in ka ɗauki hoto da kamera, asalin hoto shi yana picking image ne ƙwaya ɗaya a hoto. In ka yi ƙyat, image ɗaya yake ɗauka. In ka ƙara ƙyat, image ɗaya ne. Wannan image ɗin ne aka yi integrating ɗinsa a video camera, wato videography.
Da aka yi, sai ya zama in kana video ka danna, a duk second ɗaya kan ɗauki image irin na hoto kamar guda 24 ne a video. So image ɗin hoton ne aka yi shi da yawa, sai ya zama yana manne da juna, continuation, sai ya zama yana nuna motsin mutum. So kenan ya mafi yawa. Abinda mai hoto zai maka ƙyat ɗaya a second ɗaya ɗauki hoto ɗaya, mai video camera in yayi second 1 zuwa 2 ya maka guda 24. Sannan na biyu, stages na hoto da ake yi yawanci akwai kaman composition, akwai framing, akwai lightning, sannan kuma akwai coloring. Waɗannan su ne irin stages na hoto. So dukkaninsu akwai a camera na video. In addition to wannan ma, video camera na da animation, tana da motion, tana da realization wanda ba a samu a photography. Kaga ita advancement ne ma na hoton, wanda in hatsarin ne za a jingina, to na video din ma yafi. Amma har ga Allah, ni abin da na fi zaɓa wa kaina shine da video da hoto duka dan an ɗauka da buƙata ba haramun ba ne. Wannan shine abin da na fi nutsuwa da shi. In za a ɗauka ba haramun ba ne, inda buƙata sai a, in ba buƙata sai a bari. Yawwa, wanda kuma ya zo ya ce shi haramun ne, duka biyu ya haramtar, ba zai ba, kuma ba da matsala da shi, saboda ni da shi kuwa Allah ya wajabta masa ne ya bauta masa gwargwadon yadda ya fahimta na addini. Abin da na sani da shi zan ba da hujja gaba ga Allah. Ba zan je filin kiyama ya kira ni na zo na kare shi ba. Shi ma abin da ya fahimta da shi zai ba da hujja. Ba zai kira ni ba, zan kira shi ya kare ni ba. So kowa yakan bauta wa Allah da abin da ya fahimta ne. Fahimtar Isa Ali Ibrahim Pantami shine cewa dukkanin su halal ne inda buƙata. Babu wani damuwa a ciki. Buƙatar ba sai passport ba, kuma bai zama taswiri a fahimta ta, don baya determining form na creation. Shi yasa kake ga in an zo za a ɗauki hoto da ni, bana cewa a'a, sai in ɗan gyara, sai in ce bismillah. Na san da dama cikin 'yan uwanmu da muke karantarwa, Allah ya musu albarka, akwai wanda sun ɗauki zafin haramcin shekara 25, 30, amma duka yawanci da dama sun dawo saboda sun fahimta. Ɗaya ma da kansa ya taɓa samu na lafiya, ya ce da tuna time da na ɗauki zafi, sai kake ce mini lokaci zai sa ka canja fata. Wannan na gaya masa, shi da kansa ya zo yake tunatar da ni, kuma babban mai karantar da addini ne.